Masu saurare, barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewar Isra'ila da Hamas sun rattafa wa yarjejeniyar tsagaita wuta hannu a hukumance. Ƙasar Saliyo ta kira jakadanta daga makwabciyarta Gini bayan da aka gano akwatuna bakwai ɗauke da hodar Iblis a cikin motar jakadancinta. Masana a fannin man fetur a Najeriya sun ce aikin da matatar mai ta Dangote ta fara babban ci gaba ne a ƙasar ta fuskar tattalin arziki.
Arzikin da da ake tura ma mutanen waje, wato su ƙasashen Turai, yanzu Allah ya kawo taimako nan za su shigo, banda cewa mu ma a cikin gida za mu sami isasshen mai da za mu sha.
Jam'iyyar PDP a Najeriya ta ce shugabancin jam'iyyar da ke biyayya ga tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ta sani a matsayin shugabannin jam'iyya a jihar.
An yi zaɓe wanda aka yi kwanakin nan wanda ya halatta ma tsohon gwamnan kuma ministan babban birnin tarayya jagorancin jam'iyyar PDP a jihar Rivers.
To kafin waɗannan da ma wasu ƙarin rahotannin, sai na karanto maku labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabarinka. Isra'ila da Hamas sun rattaba wa yarjejeniyar tsagaita wuta da sako waɗanda aka yi garkuwa da su hannu a hukumance. Ofishin Firaministan Isra'ila ya ce kwamitin tsaro zai tattauna kan yarjejeniya a yau Juma'a. Wasu daga cikin ministocin Isra'ilar sun yi barazanar sauka daga mukamansu, suna masu cewa matakin nasara ce ga Hamas.
I think the general view would be that the deal will still go ahead. Certainly.
Wakilin BBC kenan yake cewa ina tunanin yarjejeniyar za ta yi aiki kuma Netanyahu zai samu goyon baya a majalisar zartarwarsa. Yarjejeniyar dai za ta fara aiki a ranar Lahadi, inda Hamas za ta fara sako Isra'ilawa da te garkuwa da su a Gaza. Bayanai daga wata cibiyar bincike a Amurka na cewa an samu karuwar yawan adadin gurbataccen iskan da aka fitar a shekarar da ta gabata. Gurbatacciyar iska mai ɗumama yanayi ta ƙaru matuƙa fiye da linki biyu na gurbataccen hayaƙi da masana'antu ke fitarwa. Wani bincike da ofishin hasashen yanayi na Birtaniya ya ce hakan ne ya sanya aka kasa cimma matakin da ake so a cimmawa a sauyin yanayi. Alƙalaman da hukumomin China suka fitar sun nuna cewa ƙarfin tattalin arzikin ƙasar ya ƙaru da kashi 5% a shekarar da ta gabata, a wani yanayi na koma baya da aka kwashe gwamman shekaru ba a gani ba, ko da yake adadin ya kai abin da gwamnati ke son ta cimmawa. Ƙasar mafi girman tattalin arziki ta biyu a duniya ta koka akan tsawaita rikicin basukan kadarori da kuma rage kashe kuɗaɗe. Sai dai bayanai na baya-bayan nan sun nuna cewa a watan Disamba, a karon farko cikin watanni 18, an samu daidaituwar farashin sabbin gidaje. Sai dai hukumomin China sun yi gargaɗin cewar har yanzu tattalin arzikin ƙasar na fuskantar ƙalubale da kuma koma baya.
China's leaders seem to realize how serious the situation is.
Wakiliyar BBC ta ce shugabannin China sun fahimci munin halin da ake ciki, shi yasa suka ɗauki matakan da za su farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. To labaran duniyar na zo maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sabuwar rokar kamfanin SpaceX da ya inganta ta tarwatse bayan mintuna kaɗan da ta tashi. Hakan ya sanya aka karkatar da jirgin zuwa wani wuri domin kaucewa faɗawa ɓuraguzan rokar kan mashigar tekun Mexico. Jami'ai a kamfanin Elon Musk sun ba da rahoton gazawar injin. Hakan ya faru ne dai sa'o'i bayan tashin farko na rokar da kamfanin Amazon ya samar. Kamfanonin biyu dai na ƙoƙarin mamaye kasuwar na'urorin sararin samaniya. Ƙasar Saliyo ta kira jakadanta daga makwabciyarta Gini bayan da aka gano akwatuna bakwai ɗauke da hodar Iblis a cikin motar jakadancinta a Conakry, babban birnin ƙasar. Ministan harkokin waje Alhaji Musa Timothy ne ya ce an kira jakadan ne domin ya yi cikakken bayani kan lamarin, duk da cewa ba a kama shi a cikin motar ba. Ya kuma ce hukumomin Gini sun kama motar tare da tsare mutanen da ke cikinta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Jami'an gwamnatin China sun sanar da cewa tattalin arzikin ƙasar ya bunƙasa a watanni ukun ƙarshe na shekarar da ta wuce, inda ya bunƙasa da kashi 5%. Wannan da ya bunƙasa ce mai tafiyar hawainiya wacce ba a taɓa gani ba a China a cikin gwamman shekaru, a daidai lokacin da ƙasar ta biyu mai mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya ke faɗi tashi kan rikicin basukan da ke kan gwamnati da batun kadarori da sauransu. Ga fassarar rahoton Suranjana Tuweri.
Shugaban hukumar ƙididdiga a China, Wang Yi, Ya ce gwamnati ta ji a jikinta duk da ci gaban da aka samu na bunƙasar tattalin arzikin bayan wasu matakan da aka ɗauka masu tsauri domin tabbatar da hakan. Beijing da ya bata wasa da duk wata dama da za ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta mai yawan al'umma, sai dai kuma China na fuskantar wata sabuwar barazanar yaƙin kasuwanci da Amurka da raunin bunƙasa arziki a cikin gida, musamman ma dai kayan da ake samarwa a cikin gidan, sai kuma barazanar kayan da take fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare, wanda aka ga tasirin hakan cikin watanni 3 na ƙarshen shekarar 2024 da suka taka rawa wajen bunƙasa arzikin nata, yayin da ƙasashe ke gudun ya da ƙanin wani wajen fitar da kayayyakin da suke samarwa zuwa wasu ƙasashe. Gabanin zababben shugaban Amurka Donald Trump ya sha rantsuwar kama aiki, ana fargabar alkawarin lafta haraji kan kayan da China ke fitarwa da Donald Trump ɗin ya yi ka iya yin tasiri wajen tafiyar hawainiyar bunƙasar tattalin arzikin China. A ɓangare guda kuma, masu sharhi kan sha'anin tattalin arziki na cewa akwai jan aiki a gaban China ta fuskar magance matsalolin cikin gida da suka hada da karyewar farashin kuɗin China wato yuan, da kuma rashin ayyukan yi ga matasa, da faduwar farashin kadarori ciki har da gidaje da sauransu.
To a gaishe da Badriyya Tijjani Kalarawi. To kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari shirin ya nufi Najeriya, inda jam'iyyar PDP a ƙasar ta ce shugabancin jam'iyyar da ke biyayya ga tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ta sani a matsayin shugabannin jam'iyya a jihar ta Rivers. Jam'iyyar dai ta PDP ta ce duk da cewar an ɗaukaka ƙara kan hukuncin da kotu ta yi na sauke shugabannin jam'iyyar da ke Rivers da ke biyayya ga tsohon gwamnan jihar, bai kamata ɓangaren gwamnan jihar su kafa wani shugabancin riƙon ƙwarya ba. Kamata ya yi kowa ya dakata a jira hukuncin kotu na gaba. Ibrahim Abdullahi shine mataimakin kakakin jam'iyyar ta PDP a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Abu ne da ba mu yi tunanin zai kai gabar da ya kai ba, amma ba mu da zaɓi. Darajar da wannan jam'iyyar take da, kamar yadda kullum muke faɗa, ita ne ta sanya har yanzu ake taba ta kashi ana gaba da baya a wannan jam'iyya, ba kawai a jihar Rivers ba, a Najeriya gaba ɗaya.
To kamar wannan rikici gashi ya ci ya cinyewa, kamar ku a wajen ku wani ɓangare ne halattaccen shugabanci, ganin yadda rikicin ke ci gaba da ƙara dagulewa?
An yi zaɓe wanda aka yi kwanakin nan wanda ya halatta ma tsohon gwamnan kuma ministan babban birnin tarayya jagorancin jam'iyyar PDP a jihar Rivers misali. Wannan kuma ya samu nasaba ne bisa ga la'akari da wasu abubuwa da koma baya da kuma barazana da shi gwamnan jiha mai riko yanzu yake yi ma jam'iyyar. Idan ba za ka manta ba, ta fitowa ya yi karara da shi da gwamnan Bauchi suka ce sun kama ma a wata jam'iyyar adawa da ta kafa gwamnati.
Amma kuma ai kotu ta ba da hukunci cewa wa'ancan shugabanni da kake faɗa cewa ta rushe su da cewa ba halartattu ba ne ba. Shin kenan ku ba ku amince da hukuncin kotun ba ne ko yaya?
An ɗaukaka ƙara, ai duk abin da aka ce maka an ɗaukaka ƙara, abin da kotun ta faɗa huruminta ne na ta yi shari'a, amma kotun farko ne, akwai kotu na biyu har zuwa kotu na uku da ke da ƙarfin doka na hidda sakamakon wannan. Saboda haka ai mun garzaya kotu da wuri-wuri, sai a dakata sai an samu sakamakon wannan ɗaga hukuncin da aka yi daga kotun koli sannan a gudanar da wani abu. To sai ba haka ba, su wayancan na ƙoƙarin tunda an ce an rugurguza wannan su za su naɗa kansu. To mu kuma muna ganin a'a, ai ba a kai gargaran da za ku yi tunanin a'a haka kawai ba, tunda an ɗaga ƙara sai ku jira sai sakamakon ƙarar da aka ɗaga, sannan wani mataki ne za a ɗauka sai a ɗauka in waccan kotun da aka ɗaga ƙarar ta tabbatar muku da abin da kotun farko ta faɗa.
To kamar kowane yunkuri yanzu kuke yi wajen shiga tsakani da kowane ɓangare ya tsaya a jira har sai kotun da kuka ɗaukaka ƙara ta yanke hukunci?
To mu abin da ma muke kenan, an riga an karkata an kafa wani kwamiti da zai je yi mu wa'annan mutanen sulhu domin a ga cewa an samu baki ɗaya, kada a kawo ma jam'iyyar barazana wacce take iya haifar da mummunan makoma nan gaba. Amma kafin duk a ce an kai ga wannan, mutanen masu isa su je su ji korafin mutanen namu da aka ce an dakatar da wayancan mutanen, to sai ga wannan barazanan ya taso. Wayancan suna ganin a'a, su kawai sun samu damar da za su fito su yi yadda suke so, su tafi ofis su ɗauki ragaman mulki a kansu kuma su gudanar da jam'iyya.
To kenan akwai ladabtarwa da za ku yi ga waɗanda suka je suka shigar da ƙarar yanzu, duk da cewa maimakon su zo gare ku a baku dama ko shugabanni ku ɗau mataki, amma suka garzaya kotu suka ɗaukaka ƙara?
Eh, gaskiya akwai ladabtarwa da ake tunanin a yi, don har an yi ƙuri'a akan ganin ya za a gudanar da wannan abu.
In ba a yi mataki, a ɗau mataki ba, nan gaba ma kana iya samun wasu jihohi ko wasu yankin su ma su fitar da irin wannan mummunan mataki.
Ibrahim Abdullahi kenan, mataimakin kakakin jam'iyyar PDP a Najeriya. Ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC ta ce man fetur ɗin da matatar mai ta Dangote ke samarwa na matuƙar tasiri a kasuwar man fetur da yankin Turai. Matatar man ta Dangote dai ka iya samar da mai ganga 500,000 da ta fara aiki a cikin watan Janairun bara, sannan ta fara samar da man fetur a cikin watan Satumba. Ta dogara ne da samo ɗanyen mai daga ƙasashen waje don samar da man fetur. To nan gaba a cikin shirin za mu kawo maku, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To yanzu kuma bari mu je Kamaru, inda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta nuna rashin jin daɗin ta game da ɓacewar da wani ɗan gwagwarmaya a birnin Ngadri a arewacin Kamaru. Yarima Cebuwa ya shahara ne wurin yin rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta. A kwanakin baya wallafa wani saƙo a shafinsa na Facebook inda ya caccaki gwamnati da yunƙurin maguɗi a zaɓen da ke tafe. Kwanaki 2 bayan wannan aka neme shi aka rasa. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adam ta Human Rights Watch na cewa shirin da gwamnatin Kamaru ta yi game da ɓacewar da Yarima Cebuwa ya yi na haifar da damuwa sosai, alhalin kuma a faɗinta hakkin gwamnati ne da ta ba wa al'ummominta kariya, ba dai ta sanya musu takunkumi a baki ba. Har ila yau a faɗin Human Rights Watch, wani abin takaici ne wannan shirin da hukumomi suka yi, ya kuma jefa dangin wanda abin ya shafa cikin kunci da rashin tabbas, ba tare da sun san abin da ya faru ga ɗan uwan nasu ba. Wata 'yar uwar Yarima Cebuwa, wanda sunan shi na yanka Abbasi Jubairu ne, ta shaida ma wata kafar yaɗa labaru mai zaman kanta game da abin da ya wakana.
Il y a une pick-up qui n'a pas de plaque d'immatriculation avec quatre personnes qui sont venues embarquer Jubairou.
Ta ce wata motar ƙirar Toyota pickup ce ɗauke da mutane huɗu a ciki, kuma babu lamba a jikin motar.
Quand on est sorti, on a juste vu les feux arrière de la pick-up qui s'éloignaient vers le bas.
Ta zo ta ɗauki Zubairu har gida a anguwar Bali.
Alors, entre-temps, c'est comme ça qu'on a commencé donc à
Su dai da suka fita kawai hango fitilun bayan motar suka yi tana gangarawa. A wannan lokacin ne kuma suka fara faɗakar da 'yan uwa. Ana cewa kuma wani mutumin da ake kira Ardon Jobdi, wanda aka fi sani da suna Inyambam, ya shiga tsakani ya sawa ƙasa ce Yarima Cebo wanda aka yi. Sa'annan kuma daga cikin dangin shi akwai wani mai ɗauke da lambar Inyambam. Bayan an buga mishi ne ya sanar cewa an kai ɗan uwansu babban ofishin 'yan sanda, sai dai kuma har yanzu shiru kake ji tun ranar 24 ga watan Disamba na shekara 2024. Ana cewa Abbasi Jubairu dai wani tsohon mamban jam'iyyar hamayya ta SDF ne, ya shiga cikin damuwa ne kamar yadda Abubakar Siroma, tsohon ɗan majalisar dattawa na Adamawa a jam'iyyar ta SDF, ya shaida ma wata kafar yada labaru inda yake cewa.
Des fausses cartes d'identité établies par un président d'une section d'un parti dénommé et qui a publié ça lui-même.
Ya ce wasu tarin takardun shaidar zaman ɗan ƙasa na jabu ne da ake zargin wani tsohon ɗan majalisar da take kan mulki ya buga a kan cewa zai raba ma wasu matasa su yi rajista a kundin zaɓe da su kuma su je su kaɗa ƙuri'a.
C'est cette commentaire-là qui a valu cet
Shi ne Zubairu ya wallafa su a shafinsa na Facebook tare da bayanin zargin tafka maguɗi da jam'iyyar take kan mulki take shirin shiryawa. Daga ƙarshe kuma ƙungiyar Human Rights Watch na cewa a duk sanda mutane ba za su iya yin magana cikin 'yanci ba ko kuma su ɗora ayoyin tambaya ga yadda abubuwa suke gudanawa ga shugabanninsu ba tare da sun ji tsoro ba, to fa irin haka babbar barazana ce ga rayuwar zamantakewar al'umma. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC. Daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, 7 saura 16 agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin muna tafe da labarin wasanni. To.
To madalla, ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC ta ce man fetur ɗin da matatar mai ta Dangote ke samarwa na matuƙar tasiri a kasuwar man fetur da yankin Turai. Matatar man ta Dangote da ke iya samar da mai ganga 500,000 da ta fara aiki a cikin watan Janairun bara, sannan ta fara samar da man fetur a cikin watan Satumba. Ta dogara ne da samo ɗanyen mai daga ƙasashen waje don samar da man fetur ɗin. Injiniya Yabagi Sani masani ne kan harkar makamashi, ya ce kalaman na ƙungiyar ta OPEC bai zo musu da mamaki ba. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Haruna Ibrahim Kakangi.
Tasirin da yake shine da kasan duka man da muke sha a ƙasar Najeriya, a Najeriya da kuma kewaye, don kasan ƙasashen da suke kusa da mu, abin da muka mai da muke da shi a Najeriya shine su ma suke amfani da shi ta hanyar smuggling. To duka waɗannan mai da ake sha an kasan daga Turai muke sayan su. Kenan arzikin kasanmu ne muke kwasowa muke kai ma waɗanda warage sun ci gaba, arzikinsu ya riga ya kafu. To amma mu da muke buƙata cewa mutane mu samu aikin yi, arzikinmu ya bunkasa, to mu ne kuma muke saya petro daga ƙasashen waje. Banda cewa ya taimaki arzikin Najeriya da arzikin Afirka ma gaba ɗaya, kamata ya yi a gode mashi, a yaba mashi cewa ya ɗaukaka darajar Najeriya a duniya.
Rarar man fetur da za a samu misali wanda da Najeriya take sayowa ba zai zama illa ba ga kasuwar man fetur ta duniya?
Ba zai zama a to ai faɗiwa wani tashin wani ko ni yadda na kalle shi shine maimakon mu kwashe kuɗin mu wanda ba mu da shi ma a bashi muke ci, kun sannan kuma wanda muka ci ba su bashi a hannun su, sai kuma mu kwashe kuɗin mu mu je mu saya mai saboda mu yi amfani da shi a cikin gida. To yanzu Allah ya kawo mafita, shine wannan refinery da Dangote ya yi. Kuma shi nake cewa nace ba Najeriya ma kadai zai shafi ba, a ta kamar yadda OPEC ya faɗa, kasuwannin duniya ma gaba ɗaya na petrol shine wannan refinery insha Allah zai affecting, wato zai zamana cewa arzikin da da ake tura ma mutanen waje, wato su ƙasashen Turai, yanzu Allah ya kawo taimako nan za su shigo, banda cewa mu ma a cikin gida za mu sami isasshen mai da za mu sha.
Yayin da OPEC take yabawa ko take nuna tasirin da ita matatar man nan ta Dangote take yi, za ga cewa a Najeriya kuma kamar yadda abu ya nuna a kwanakin baya an ta samun rashin jituwa tsakanin kamfanin na Dangote da kuma matatar mai, ko a ce kamfanin mai na Najeriya. Me yasa yayin da OPEC take yabawa a nan cikin gida kuma ake samun rudani?
Eh to ai nan cikin gida su ne suke shi karen su ba babbaka tun shekara shekaru. An hana Najeriya ya more arzikin da Allah ya bashi na fuskan ɓangaren mai, na gurbatattun mai, sannan kuma refinery ma da ake suka kashe refinery, suka kashe shi saboda me yasa sun kashe refinery ɗin nan? Saboda kada kasan ya samu wato biyan buƙata na cewa muna an tashi mai ɗin muna samun petrol a cikin gidan, sai kuma kuɗin mu ne za su kwashe kuma su je su saya mai daga ƙasashen waje sannan su samu commission. To shine yasa inda kasa ce wanda yake an san musan ciwon kanmu ya kamata a yi bincike.
Injiniya Yabagi Sani kenan, masani kan harkar makamashi a Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne Najeriya ta yi bikin ranar tunawa da 'yan mazan jiya ta wannan shekara. Biki ne dai da ake yi domin tunawa da irin sadaukarwar da tsoffin sojojin ƙasar da suka kwanta dama ko kuma suka yi ritaya suka yi wajen kare ƙasar da ma wasu ƙasashen. Sai dai bikin na bana ya zo ne mako guda bayan da wasu tsoffin sojojin ƙasar suka yi zanga-zanga a Abuja kan rashin biyan su haƙoƙinsu.
To, yanayin ne ba a ce komai, gwamnati ta kamata ta ƙara ƙoƙari. Kagan wanda ya shiga soja tun yana ɗan shekara 18, shekara 20. Bai san wani aiki duk duniya ba sai dai aikin soja kawai. Yanzu kuma ya zo ya ritaya ya koma gida.
Har zanga-zanga da tsofi sojoji suka yi, har yau ba a biya su wannan kuɗin ba.
Menene muhimmancin bikin wannan ranar? Cikin wani hali bikin na bana ya samu tsoffin sojojin ƙasar? Waɗanne irin matakai ya kamata a ɗauka domin tsamo sojojin ƙasar daga cikin halin tagayyara da wasunsu kan shiga bayan sun bar aiki? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To an jima ne da misalin.